Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Dada da ya Muktar sun yanke hukuncin idan ya dawo daga tafiyar da zai yi za a raba auren Bello da kuma Anisa, domin suna ganin kamar kwaruwa ce a bar ita Anisa ta yi ta ɗawainiya da Bello, kamar yadda suka ji Antina na faɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dada bata gaya wa kowa maganar ba, ta yi shiru da bakinta. Antina fa kuwa kwana 2 ta yi kafin ta koma Maiduguri. A kwanakin nan da ta yi kuwa sai da Anisa ta gaji da ita. Haka ta saka ta ɗaki tana mata faɗan wai ba ta da hankali ne, haka take so ta ƙara shi rayuwarta cikin wahala. Bata biye mata ba, sai dai ta yi ta tura mata baki. In ko ta ganta tare da Bello ta dinga sakin mata magana kenan, tana faɗin yana nakasashe ba zai ƙyale mai lafiya ba, abin da babu daɗi. Dada na ganin komai ba ta magana. Wani lokacin ɗaki take shigewa tana share ƙwalla. Shi ko duk wannan baya damunsa, abu ɗaya ne ke cin ransa, kada a ce za a raba shi da Anisa. Idan ko haka ta faru, bayan ciwon jiki har da na zuciya zai iya kama shi. Tun ya Muktar na Lagos ya kira ya Ali suka yi magana akan idan ya dawo dan Allah yana son ganin su shi da ya Sunusi, idan kuma babu damuwa har da su mama yana, saboda muhimmancin maganar. Jin haka yasa ya Ali ya ce kar ya damu, insha Allah da zarar ya dawo za su zo din. Bai dawo ba sai da ya ɗauki tsawon kwanaki 5 sannan ya dawo Abuja. Ranar da ya dawo ya kira ya Ali ya sanar da shi, inda ya ce mai insha Allah ya saurari zuwansu. Abba Hardo ya kira da ya ce ta aiko a zo a karɓi ruwan Zamzam ɗin da yawa Bello addu'a a ciki, a dinga zuba masa a cikin ruwan wanka, kuma ya zama shine ruwan shansa. Kullum kuma da daddare idan zai kwanta a shafe mai jiki, insha Allahu za a samu nasara. A hankali kowace gaba za ta dinga saki cikin jin daɗi. Da ta yi masa godiya. Muktar na zuwa gaishe ta, ta labarta masa yadda suka yi da Bafa Hardo, shi ma ya ji daɗi sosai. Ya so ya je da kansa, sai kuma ya Ali ya yi masa wayar gobe suna tafi, shi yasa ya tura Malam Inuwa. Modibbo ya bi shi zai je ya kwana 2 ya dawo, tare da ɗauko takardun makarantunsa. Wai aikin ɗan sanda yake son yi, shine ya Muktar ya ce ya ɗauko masa takardun nasa. Washe gare sai ga ya Ali da ya Sunusi da mama Yana da kuma mama Falmata. Zuwan ya ba Anisa da Anti Rahila mamaki sosai, tunda su ba su san me ke faruwa ba. Su kansu iyayen na Anisa sun gara marta da yadda duk ta lalace. Mama Falmata kuwa cikin ranta tana fatan Allah ya bawa Anisa aljanna dalilin jinyar mijinta. Cikin ran mama Yana kuwa ƙarfin halin Anisa take ganin yadda tana yarinya karama amma ta iya ɗauke lalurar Bello, wanda ko alama ba ta barinsa da ƙazanta, ko a cikin wani hali ko da yaushe zaka same shi cikin kyakkyawar kamanni yana zaune bisa wheelchair ɗinsa. Sai da suka ci abinci kana aka zauna zaman dalilin zuwansu. A falon Dada aka zauna. Anisa ma tana cikin ɗaki ita da Bello, tana karanta mai wani littafin Hausa mai suna A Jininsa Yake. Kagara Anti Rahila ta yi ta ce ta fito ta zo tare da Bello, ya Muktar na son magana da su. Daga ita har Bellon sai da suka kalli juna, dama ita a cikin ranta tunda ta ga zuwan su mamaya na lokaci ɗaya da siya Ali jikinta yayi sanyi, haka shi ma cikin ransa yana ta fargaba Allah ya sa ba tunaninsa bane zai tabbata. Hijabin salarta ta zumbula tana kallon Bello wanda ya kafe ta da idanuwa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta karasa ta bayansa ta shiga tura shi zuwa falo. Gaba ɗayansu suka sakar musu idanuwa har suka karaso tsakiyar ɗakin kusa da Dada ta ajiye shi, ta koma kusa da Anti Rahila ta zauna, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Daga can kuwa ido kaɗai Bello ya sakar mata lokaci ɗaya kuma yana karya wuya. Ya Muktar ne ya yi gyaran murya yana faɗin alhamdulillah, na ji daɗin yadda muka taru lokaci ɗaya. Mama, da fatan za ku min afuwa, na taso ku daga gari mai nisa, ni ya kamata a ce na zo, to saboda muhimmancin maganar da kuma halin da Bello ke ciki, hakan yasa na zaɓi ku zo nan mu tattauna maganar. Kowa ya kai yayi cike da gamsuwa. Mama Yana ta ce ayya babu komai baban Hibba, ai yanayin aiki ne, kana ma ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Anisa kanta na ƙasa tana wasa da gefen hijabinta, Mama Falmata ma kanta na ƙasa, bata ce komai ba, babu wanda ya damu, sanin halayyarta na kawaici da rashin son kwaramniya.
Cikin gyaran murya ya Muktar ya ci gaba da faɗin, "Na tara mu ne dukkaninmu a wannan waje domin mun riga da mun zama 'yan uwa dalilin auratayya da ya shiga tsakaninmu har da zuri'a." Ya Ali ya ce, "Haka ne ƙwarai." Jinjina kai ya Muktar ya ci gaba da cewa, "Dalilin hakan ne na ga ya dace mu yi wa junan mu adalci. Ba kowace magana ba ce illa maganar Anisa da Bello." Nan da nan gaban Bello da Anisa ya faɗi lokaci ɗaya, a tare suka kalli juna cikin wani yanayi kowa na lura da su, barin ma Dada da ta ji har ta fara ƙwalla. Cikin mamaki ya Ali ya ce, "Anisa kuma? Kar dai wani iskancin ta yi, domin na san mai hali baya fasa halinsa, sai dai ya yi lambo kawai. Gaya min wani ɗebar albarka ta yi wa bawan Allah da ke zaune ba shi da lafiya? Yanzu nan na ci ubanta wallahi," ya faɗa cikin faɗa. Dama shi akwai sauran fushi. Baki Anisa ta tura, ƙwalla na taruwar mata ido. Wato ita har yanzu bata girmi duka a hannun ya Ali ba. Bello da ke kallonta duk ransa babu daɗi. Ya Sunusi ne ya ce, "Za ta aikata, ka san haka take, akwai lambo, cikin tafal iskanci. Ke dai kam ban san yaushe za ki yi hankali ba. Baba bai bar gidan duniya ba sai da ya gama sangarta ki," ya faɗa yana nuna ta, shi ma lokaci ɗaya yana hararta. Dukar da kai Anisa ta yi cikin ranta tana faɗin, "To ni me kuma na yi?" Ya Muktar ya katse su da faɗin, "Me yasa kuke haka ne? Babu laifin da ta yi wallahi. Anisa ta fi kowa da Bello a cikin gidan nan gaba ɗaya. Shi kansa in ba ita ce ta yi masa wani abin ba sai kaga yana ɓata rai. Babu abin da za mu ce mata sai godiya da fatan Allah ya sa ta gama da duniya lafiya." Suka amsa da amin. Mama Yana ta ce, "Ai dama aikinta ne ta kula da mijinta, kuma inda ta san ɗimbin ladan da mace take samu a wajen kula da mijinta ko jinyarsa da ta ƙara zage damtse. Ina fata Allah mu ma ya raba mana ladan da mu gaba ɗaya," ta faɗa cikin barkwanci. Aka amsa da amin ana dariya. Cikin jimami ya Muktar ya ce, "Ina nufin kan makomar aurensu ne, ina tunanin ya dace a ce mu zauna mu duba kan rayuwar ita Anisa. Kada mu tauye mata haƙƙi. Kamar yadda na ɗauki Bello gare ni, ita ma tamkar ƙanwa take a gare ni. Zan so mata abin da na so wa kaina. Na zauna na yi dogon nazari da tunani, na fahimci zaman Bello da Anisa waje ɗaya a matsayin ma'aurata ba zai yiwu ba. Akwai kwaruwa a ciki. Shi ba shi da lafiya, ba zai iya sauke mata duka nauyin da ya rataya a wuyansa na aure ba. Ita kuma mace ce mai lafiya, dole wata rana tana buƙatar abokin rayuwa wanda zai sauke mata haƙƙinta. Da wannan dalili na yanke shawarar mu tare a nan domin na sanar muku Bello zai saki Anisa saboda ta samu damar samun miji mai lafiya ta aura," ya faɗa yana share ƙwallar idanuwansa. Lokaci ɗaya yana kau da kai, baya so Bello ya zuba masa manyan idanuwansa. Maganar ta daki zuciyar kowa tun ba ma Bello da Anisa ba, wanda ta ɗago a razane tana kallon ya Muktar wanda ya yi ƙasa da idanuwansa. Shi ma Bello shi yake kallo cikin wani dukan zuciya da rauni mai tsanani. Ƙoƙarin motsa bakinsa yake amma ya kasa magana, sai kuma ya mai da kallonsa kan Anisa wacce rufe bakinta hawaye na zubo mata tana girgiza kai. Ganin idanuwansa sun kada sun yi jawur lokaci ɗaya kuma sun fara tara ruwan kwalla, Dada ma kanta ta sunkuyar tana share kwalla. Mama Falmata ta ɗago tana kallon Anisa da Bello, lokaci ɗaya ta ji sun ƙara bata tausayi. Anisa ‘yarta ce, amma tana mata kwaɗayin samun aljanna ta dalilin auren Bellon da ke kanta. Ya Ali ne ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wannan magana da ka faɗi haka ne mun tari, a duka maganganunka babu na banza, kuma abin a duba ne." Sai dai nan da nan suka ji ƙarar faɗuwar mutum, da gudu kowa ya miƙe suka nufi Bello da ya faɗo daga kan keken. Kafin su isa, Anisa ta riga su isa. Cikin kuka da fitar hayyaci ta rarin moshi lokaci ɗaya ta fashe da kuka, sai kowa ya tsaya yana kallon su. Kan cinyarta ta ɗora kansa, lokaci ɗaya hawaye suna gangarowa ta gefe da gefen kumatunsa. Da ido ya kafe ta, ita ma ɗin shi take kallo, tana faɗin, "Kaji ko za su raba mu? Sun manta kai ma a baya ba haka kake ba, kana tafiyar ka kamar kowa, kana magana kamar kowa, ka ci abinci da kanka bayan ka zaɓi dukkan abin da kake so, ka saka kayan da ranka yake so, komai za ka yi na rayuwar yau da kullum kana yi wa kanka, ba sa tunanin kai ma Allah ne ya ɗora maka. Wallahi ba zan bari su raba mu ba, ina tare da kai muddin rai," ta faɗa tana ƙara rungume shi, lokaci ɗaya tana share mai ƙwalla. Babu wanda maganganun Anisa ba su kashe wa jiki ba, barin ma da Anti Rahila. Hawaye suke yi cikin tausayin halin da Bello yake ciki. Mama Falmata da ke tsaye ta ji zuciyarta ta karye, kawai sai ta durƙusa gaban Bello ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Kana son zama da Anisa?" Kallon sa ya maida kanta lokaci ɗaya ya gyaɗa mata kai cikin taruwar hawaye. Murmushi ta yi, ta saka hannu ta share mai hawaye tana faɗin, "Ka daina kuka, ba mu zo nan domin raba ku ba. Ba kasafai nake shiga sha'anin Anisa ba, amma yau tausayinka ya sa na shiga. Ko da Anisa ba ta son zama da kai, zan tursasa mata ta zauna da kai muddin rai."
Ballantana ita ma tana son zama da kai, saboda haka ku zauna tare har abada. Ina muku fatan rayuwa mai cike da farin ciki har gidan aljanna. Ta faɗa ita ma ƙwalla na zubo mata. Daga Anisa har Bello fuskar su ta nuna farin ciki. Kawai sai Anisa ta shiga share hawaye tana faɗin, "Na gode mama, yau ce rana ta farko da kika taɓa shiga sha'anin rayuwata, kin kuma shiga a lokacin da ya kamata. Na gode, na gode mamata." Haka take ta faɗa tana kuka tana kuma dariya. Gaba ɗaya kowa sai da ƙwalla ta kawo masa a cikin idanuwansa. Ya Muktar baya ya juya yana share ƙwallarsa. Anti Rahila ce ta matsa kusa da Anisa tana faɗin, "Ani, tashi na kama miki shi mu mai da Bello kan kujera." Ta faɗa tana share ƙwallarta ita ma. Cikin sauri Anisa ta miƙe, Anti Rahila da Dada har da Mama Yana suka taimaka mata suka mai da shi kan kekensa. Anisa bata rabu da shi ba, kusa da shi ta zauna lokaci ɗaya tana kankama da hannunsa guda ɗaya. Shi ma langwaɓe kai yayi, yawuna zuba daga bakinsa, amma cikin ransa farin ciki ne. Jikin kowa a sanyaye ya koma ya zauna. Ya Ali ya saki ajiyar zuciya yana faɗin, "Tabbas Mama Falmata ta yi gaskiya, ko a baya ba mu da niyyar raba auren Anisa da Bello, ko da ita ce ta nuna ba ta son zama da shi. Muktar, ka yi haƙuri, duka hujjojinka masu kyau ne, amma kar ka damu, mun yarda Anisa ta ci gaba da zama da Bello a matsayin mijinta. Idan ya warke alhamdulillah, idan ma bai warke ba to ta ji ta gani, dukkaninsu sun yarda za su rayu da juna a haka. Ka cire tunanin cutar da wani, Allah da zuciya yake amfani." Ya Muktar ya share majina yana faɗin, "Ban san da wani baki zan muku godiya ba. Kun mana abin da 'yan uwanmu suka gagara yi mana. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Dama ina alhinin yadda rabuwar Anisa za ta kaya da Bello, domin dukkanin su sun shaƙu da juna." Dare ta muskuta tana faɗin, "Neman haka mun tare, zuciyata na cike da tsoron faruwar haka, domin bayan mutuwar jiki har da mutuwar zuciya za ta iya kama Bello. Anisa, Allah ya miki albarka. Mama Falmata, sani da ƙoƙari kinji," ta faɗa tana share ƙwalla. Mama Falmata bata ce komai ba, illa ma ta kau da kai kawai tana ƙoƙarin mai da ƙwallarta. Nan kowa ya tofa albarkacin bakinsa lokaci ɗaya kuma suna bin Anisa da Bello da kallo, wacce ke goge mai baki da gefen hijabinta tana masa magana ƙasa-ƙasa. Cike da tausayi ya sunu suke faɗin, "Duk abin da kaga Allah ya yi shi to ka saka ido, zai nuna ayarsa a fili." Ya faɗa yana kallon su, shi da kansa yake ji a ransa wanda ya sanadiyar raba wannan ma'aurata Allah ba zai bar shi ba. Ana shirin tashi taron domin siya Ali sun ce ba za su kwana ba. Anisa ta ce, "Dan Allah ina neman wata alfarma." Gaba ɗaya suka kalle ta suna jiran maganarta. Ya Muktar ne ya ce, "Wata alfarma kuma Anisa?" Bello ta kalla kafin ta mai da kanta ƙasa tana faɗin, "Ku yi mana alfarma mu koma gidanmu na Kano da zama, za mu fi sakewa a can. Shi ma kuma zai fi jin daɗin hakan domin yana ƙaunar garin Kano sosai." Ta faɗa tana ƙara kallon Bello, ido ya lamshe mata alamun hakan yayi daidai. Ya Muktar ya yi saurin cewa, "Kano kuma Ani, ba kya tunanin zaman ku a nan cikin 'yan uwa bai fi ba?" Kai ta girgiza ta ce, "Ya fi mana ya Muktar, amma ka kalli fuskarsa za ka ga yana farin ciki sosai. Don Allah kar ka ce a'a kaji." Ta faɗa tana haɗa hannuwanta cikin sauri da ta ce, "Maganar ta gaskiya ne, matsayin mata da miji suke kuma zaman aure suke, ba za su dawwama tare da mu ba. Ka bar su su koma Kano ɗin, kila zai fi jin daɗin zama a can." Ya Ali ya ce, "Haka ne, kuma hakan zai rage mai wasu tunanin, kullum kana zaune waje ɗaya." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan, amma dole Modibbo ya bi ku har zuwa lokacin da zan nema masa aikin da yake nema. Lokacin kun saba da garin sosai." Dare ta ce, "Hakan ma yayi, Allah ya ƙara lafiya." Gaba ɗaya aka amsa da amin, sai da suka rufe tare da addu'a sannan suka tashi. Matan suka shiga ciki suka yi sallar azahar, mazan kuma suka fita har da Bello zuwa masallaci wanda ya Muktar ya tura shi da kansa. Suna dawowa suka fito bayan Mama Falmata ta ƙara baiwa Anisa wasu addu'o'in kuma ta ce ta yawaita karanta masa Amanar Rasul kafin ya kwanta. Tafiyar jirgi suka yi, dama kuma da za su zo jirgin suka bi. Wannan dalilin shi ya ƙara wa Anisa da iyayenta kima a cikin zuciyar Dada da kuma ya Muktar. Suka ji duk duniya ba su da kamar su. Saba Kabiru ne dama ya Muktar ke jawo su. In ta Bello ne ko Dada ko a jikinsu, su ma sai su yi wata ko kira ba su yi ba. Yanzu hankalinsu ya kwanta, suna ganin mai basu matsalar yana kwance babu lafiya, babu abin da zai iya yi. Shi yasa lokaci ɗaya shi da Abba Garba suka cire fargabar wata rana Bello zai iya maka su ga hukuma, tunda ma ba shi da lafiya ta kansa yake yi. Hashim ne ke zuwa duba shi idan ya samu lokaci, shi ma ba sosai ba. Matarsa ko sau biyu ta taɓa zuwa, Zubaida kuwa sau ɗayan da ta zo bata sake dawowa ba. Dama san ba na Allah da Annabi bane, tsabar kyansa ne, kuma yanzu babu amfani tunda babu mamora.
Sai dai bare ne kawai ke zuwa duba Bello, kowa na kawo irin nasa taimakon. Sani da Aminu su ne aminan ƙwarai ga Bello, cikin kowane sati suna hanyar Abuja. Duk da Aminin zai fara koyarwa ne da University of Lagos, amma hakan nan yake fusgar lokaci yana zuwa. Kasim kuwa ko sau ɗaya bai taɓa zuwa ba, duk da yana da labarin halin da Bello da Anisan ke ciki. A bakin Abba Kabir yake ji, ko Hashim sai da ya kira su yana dukan ruwan cikinsa. Har ya Muktar ɗin yana wa haka, ya kira yana tambayar sa yaya Bellon, kuma Anisa na tare da shi kuwa. Abin yana matuƙar bashi haushi. Ganin shiru-shiru target ɗin nasa bai yi aiki ba, shi yasa ya yi lambo yana ƙara tunanin ya kamata ko da ƙarfin tsiya ne Anisa ta zama tasa, wacce ta mamanta da wani halitta wai shi Kasim. Tun washe garin tafiyar siya Ali, Modibbo da Malam Inuwa suka dawo da saƙon Bafardo. Anisa aka damƙawa bayan an mata ƙarin bayani, gefe guda kuma tana ta shirin komawar su Kano. Haka kurum take jin gwara su koma can za su yi zaman su kamar za su fi jin daɗi. Ta riga da ta gama haɗa kayan su tsaf ta shirya musu komai. Sauran kayanta ma a sashen Bellon ta je ta kwaso su, duk da bata ɗiba da yawa ba, tunda suna da wasu a can. Ana yi gobe za su koma can. Ta yi wa Bello aski, ta gyara masa kai da sajensa. Ta aske masa gashin bakin nasa tas, ita ma ta yi tsifa, Alheri ta yi mata kitso. Bayan an gama, ta zo tana nuna wa Bello, ya dinga kallo a cikin ransa yana yabawa. Sabawar da ta yi da shi yasa take fahimtar wani abu game da shi, idan yana son abu ta fuskarsa take ganewa. To ranar ma ta gane yana son ta bar kanta a buɗe, kar ta mai da ɗan kwalinta. Haka ko ta zauna, sai in za ta fita ne sai ta saka ɗan kwali ta rufe kan nata. Washe gari suka koma Kano ita da Modibo. Anti Rahila da Dada da Hibba da Junior su ne suka raka su. Tun Modibo ya zo wa ya Muktar da takardunsa, shi kuma ya yi masa alƙawarin zai cika masa burinsa. Ya Muktar bai bi su Kano ba, ranar ma yana Zaria. Tun kafin su je Aminu ya kai ƙanwarsa Raihana ta je gidan ta gyara ko'ina, hatta kicin duk an gyara, an zuba sabon cefane, har da wanda Anisa ta bari duk suna nan. Abinci kuma Ammi ce ta dafo suka zo da shi. Bayan sun sauka kuwa, Salihu mai gadi baki har kunne yana ta kwararawa Bello addu'ar samun lafiya. Ba su samu komawa a ranar ba sai washe gari, amma kafin su wuce sai da suka biya gidan su Aminu suka gaida Ammi, sannan suka wuce suka bar Anisa da Modibbo wanda suka sauke shi cikin bedroom ɗin falon farko. Ko da suka tafi ma Bello na harabar gidan, Uncle Aminu da Modibbo sun fita da shi su ma sun saka fararen kujeru suna hira. Lokaci ɗaya suna shan iska, ko Bello baya magana amma kallo ɗaya zaka yi mai ka fahimce na cikin farin ciki. Anisa ko tana cikin gida tana faman jera musu kayan cikin wardrobe tare da wasu kayayyakin nasu. Duka ruwan addu'ar nan sun taho da shi, ta ajiye sa kusa saboda amfanin kullum ne. Bayan ta gama kuma ta faɗa kicin ta girka musu abin da za su ci da daddare. Gefe ɗaya kuma hankalinta kwance tunda Bello na tare da su Modibbo. Farar shinkafa da miyar ganye ta dafa musu, sannan ta haɗa musu zoɓo ta saka cikin firij. Kafin ta ƙarasa girkin ya riga da yayi sanyi. Fruit ta yayyankawa Bello domin ya fi son sa sosai. Bello saboda ganin Uncle Aminu ne yasa ya bari Modibbo ya bashi abinci har ya karɓa. Shi kansa Modibbon yana ta yi masa tsiya, sai dai kawai ya saka mai ido. Nan suka wuni tare, ko sallah za su je tare suke tafiya da Bello. Da yake akwai wani masallaci nan kusa da su. Sai yamma sannan Uncle Aminu ya yi musu sallama ya tafi akan gobe zai dawo su yi sallama da Bello, jibi zai wuce Lagos. Washe gari da ya zo ya masa sallama bai tafi ba, sai da ya ɗauke shi suka fita cikin gari shi da Modibbo. Sun ɗan jima sosai sannan suka dawo gidan. Bayan Uncle Aminu ya yi musu sallama akan sai bayan wata ɗaya zai dawo, amma ƙanwarsa Raihana za ta dinga zuwa tana taimakawa Anisa tunda tana gida ba ta zuwa ko ina tun bayan da ta yi kandi. Ba wata babba bace za ta yi sa'ar Anisa ko ma ta girme ta. Kullum tana zuwa su wuni su yi girki tare, ta taya ta gyara gidan. Da yake babu ruwanta tana da kirki sosai. Ta gaya mata cewa School of Hygiene take son shiga da zarar result ɗinta ya fito. Anisa ma ta ce nasu ya fito amma bata duba ba. Haka rayuwar ta suke gudana cikin farin ciki sosai ita da Bello. Raihana da Modibo na ɗebe musu kewa. Haka suke zama su taya Bello hira, sai dai ya dinga bin su da ido kawai. Sai yamma ta yi sannan Modibo zai mai da Raihana gida a motar Bello. Da yake tun suna Abuja Malam Inuwa ya koya masa tuƙi. Ba sa cikin matsala kwata-kwata. Ta fara mai da jiki duk da bata koma kamar da ba. Shi kansa Bello ya ƙara kyau, sai dai ramar jiki kawai na ciwo. Ko da yaushe ya Muktar cikin kiransu yake yi a waya yana tambayar su ko suna cikin matsala. Haka ma Dada ita ma kullum cikin kiransu take yi suna tambayar ko suna lafiya. Hankalinsu ya kwanta jin su Anisan suna cikin farin ciki babu wata matsala. Haka Anisa ke tsala wanka ta yi kwalliya sannan ta yi wa Bello.
Modibba da Raihana sai ta ɗaukan su hotuna suna dariya. Ita kuwa Anisa ko a jikinta, domin ta gama sabawa da mijinta fiye da kowa a duniya. Sirrin sanata ne, haka ma sirrin ta nasa ne. Amma har yanzu ba ta iya kallon jikinsa, sai tana yi tana rintse ido. Ranar bayan ta gama yi masa wanka, za ta cire masa gajeren wando, ta rintse idanuwanta kenan, hannunta ya sauka a jikinsa. Hakan ne yasa ta buɗe ido, abin da ta gani ne ya tsorata ta. Ta kusa sakin ihu, jiki na kyarma, ta sake shi kawai ta fita da gudu daga ban ɗakin. Ranar wankan da bata ƙarasa masa ba kenan, Modibba ne ya ƙarasa masa ya shirya shi, kuma haka ta wuni bata bari sun haɗa ido ba, duk kuwa da nacin kallon da yake mata. Kullum dare kuma bata kwanciya sai sun yi karatun Alƙur'ani, bayan sun gama ta shafe mai jikinsa da ruwan Zamzam ɗin da Baffa har ya aiko. Idan za su kwanta kuwa gefe take komawa, amma saboda tana da mugun barci, kafin gari ya waye ta gama hayowa cikinsa, ta kankame shi ta ko'ina. Ko tunanin bai da lafiya ma ba ta yi, domin ita bata ma san me take yi ba saboda a cikin barci take. Sai gari ya waye sannan ta dinga kyalkyale dariya ita kadai, kuma bai hana gobe ta sauya wajen kwanciya ba, amma duk da haka sai ta karasa gare shi. Ta saba kwanciya tana juye-juye kamar wata karamar yarinya. Suna yawan fita yawon shaƙatawa ita da Modibo da Raihana, wata rana ma har gidan Ammi suke zuwa su wuni, sai yamma suke dawowa. Duk domin a dinga sanya Bello cikin farin ciki, kuma abin da ta lura da shi yana jin daɗin hakan. Wani lokacin ma a restaurant suke zuwa su ci abinci, a yi ta kallon su ana mamaki, ga mutum har mutum amma babu lafiya. Masu tausayi kuma suna taya su da addu'a a cikin ransu. Cikin haka ne wata rana suka fita shopping, bayan sun je wajen siyan ice cream, tunda dai Anisa na bala'in son kayan sanyi, har da gasasshiyar kaza da kifi tana son su sosai, domin Modibo na fita ya siyo musu wata rana. Shoprite suka je, bayan sun je sun sayi ice cream ne, Raihana da Modibo na baya, ita kuma tana gaba tana tura wheelchair ɗin Bello, jikinta a sanyaye da bakar doguwar riga a jikinta, ta yi rolling mayafin rigar, ƙaramar jaka ce rataye a gefen kafaɗarta, sai kafarta sanye da wani rufaffen takalmi mai kyau da tsari, fuskarta babu kwalliya amma ta yi kyau sosai, hannunta sanye da agogon fata. Bello ma a shirye yake cikin wata shadda sky blue sakamakon ranar Juma'a ce, riga da wando ne ɗinkin zamani, kansa kuma ta ɗora masa hula zanna bukar, kafarsa kuwa takalmi ne baki buɗaɗɗe, hannunsa sanye da agogon fata shi ma. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ƙara saboda yadda ya yi kyau sosai, fuskar nan tasa na fitar da annurin kyau da ƙoshin lafiya. Suna tafe tana duba wasu jerin turarurruka, ta sunkuyar da kanta tana faɗin, "In siya maka miski?" Kallonta ya yi sannan ya sakar mata idanuwansa. Dariya kawai ta yi, ta ɗaga hannu za ta ɗauko, ita bata ma lura ba da mutanen da ke wajen, sai ji ta yi an ce, "Wa nake gani kamar Mr. Bello?" Aka faɗa daga gabansu. Cikin sauri Anisa ta ɗaga kanta tana kallon mai maganar. Zaro idanuwa ta yi tana kallonta, lokaci ɗaya ta ce, "Anti Jidda Madaki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta